Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na hidimomin sallah.
Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Shirin hidimomin sallah shiri ne wanda muke kawo muku a wannan tasha ta Hausa Bakwai TV domin ganin yadda al'ummomi da dama sukan yi hidimomi a ɓangare na Afirka. Yanda za ku ga wannan wuri inda ake sai da raguna ne da kuma dukkanin dabbobi nau'i-nau'i. A wannan wuri muna nan garin Niamey a babban birnin Nijar. Ku kasance da wannan shiri domin ganin me zai wakana a cikin wannan shiri. Za mu tattauna da al'ummomin da suka jibanci dabbobi musamman a gida Nijar da kuma gida Najeriya, domin zantawa da su game da yanda dabbobi suke da nau'insu.
Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
C'est Niamey 2000. Niamey 2000, c'est rond-point Kokorba. Là où on vend les animaux là. C'est rond-point Kokorba. On dit rond-point Kokorba. Rond-point Kokorba ici, au Niamey 2000. Voilà, justement.
Za mu so mu ji irin dabbobin da kuke sayarwa.
To, wallahi akwai duka.
Da raguna.
A da raguna akwai duka, da ragon da shanu akwai duka. Akwai na talakawa, akwai na mai kuɗi. To, daidai kuɗi ana samu 90 000 jusqu'à 80 000 ma il y a, akwai. Akwai na 80 000 ma. Akwai na 90 000, akwai na 100 000, 150 000, 200 000, jusqu'à 300 000. Oh, donc akwai duka.
To, ya yanayin lafiyarsu yake?
To, kamar mi?
Lafiyarsu kamar.
Bon, ba, wallahi suna da lahiya ƙwarai. Oho, duk suna da lahiya. Babu.
Menene kiranka ga mutanen Nijar musamman ga sallah ta matso?
To, wallahi, To, abin da yana yi dai, duk mai saye ka zo da gaugawa.
nan ta Idi ce ana.
Tunda nan da kwana 2 na san ana kara kuɗi. Ça, donc, bon, ba mu ne ana kara kuɗi. Tunda an saida nan sai an tai sayo wani. Donc, da can na san ana kara. Tunda aiki ne na san ka. Oh, ba yau ne na fara shi. Oho.
To, akwai wani shawara da za ka ba mutane?
To, To, shawara dai, abin da za bani mutane, in mutum ana da kuɗi, sai a zo ka saye.
layya.
Tunda layya ba yi layya da bashi. Oho, in mutum bai da kuɗi sai a hankuri. Tunda bashi bai da kyau. Ko ba haka nan ne? In kana da kuɗi ka yi layya, in ba ka da kuɗi sai ka hankuri. Ko ba haka nan ne? Ni abin da dai na gani ne ina kira mutane.
Menene kiranka ga masu kuɗi domin su taimaka ma talaka su ma su ɗan?
Wallahi, na san akwai masu kuɗi da yawa. Da yawa. Akwai mai kuɗi wanda ana saye rago da yawa a raba talakawa. To, in kana da talakawa, in bai da layya, kai mai kuɗi, ki ƙoƙari ka saye ka ba da talakawa. Oh.
To, mun gode.
To, ni ma na gode. Je suis le chef de quartier Nord-Est Sari Kougou.
Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Za mu zanta da ɗaya daga cikin wato shugaba na wata ƙungiya wadda ke rajin kare haƙƙin dabbobi a jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Raya karkarar Katsina, Domin jin ta bakinsa game da yadda kare haƙƙin dabbobi yake a wannan nahiya.
Mun ɗauki dabbobi da tsuntsaye kamar abin banza, ba haka ba ne. Wanda Allah da ya su yana son su, wanda ya su haka yi mu. Kuma daɗin da nake ji, ana kula da su gwargwado, sai dai mutane ba su ɗauke su da daraja ba kamar su dawakai, jakkuna da sauransu, ana ba su wahala. Duk wanda ke wannan abubuwan kuma shi ma Allah zai kama shi, saboda inda suke da rai haka kowa yake da rai. So shi ya sanya aka yi akwai hukuma ma wadda idan yanzu haka ne na kama mutum na kai shi, alƙali na iya ɗaure shi da sauransu. Saboda haka shi ya sanya maka na ɗan lafa, kamar yadda kake da labarin cewa muna da ƙungiya ta kare haƙƙin dabbobi da tsuntsaye. To amma ba da daɗewa ba za mu ci gaba da yi. Da muna zagayawa ma kasuwanni kasuwanni, kasuwa kasuwa, muna faɗakar da jama'a game da kan haƙƙin dabbobi da tsuntsaye da kaji da duk abin da baka zato. Ba kira ga gwamnati ba, har Allah ya kira mutane su hito su taimaki su kare haƙƙin dabbobi da tsuntsaye duka. Saboda haka jama'a kada su ci jama'a su ci haƙƙin dabba, su taimaka ma dabba yadda ya kamata, yadda Allah ya halittu. Allah ya halitto waɗannan abubuwan don mu yi amfani da su ta aiki kuma mu yanka mu ci da sauransu. Saboda haka suna da muhimmanci gare mu ƙwarai da gaske. Saboda haka jama'a su ba da haɗin kai. Wannan ƙungiya tamu ta ɗan lafa, amma za ta ci gaba da aikinta yadda ya kamata. Kuma wannan ƙungiya tana da lasin tun daga Lagos har Katsina. Kuma duk wanda muka kama duk ƙasar nan muna iya kai shi a kama shi a mai hukunci. Saboda haka da Allah da Annabi zan yi amfani da wannan dama amma jama'a roƙi jama'a cewa su ba da haɗin kai yadda Allah ya ce. Muna fatar kuma za a ji roƙon da muke yi.
Dr. Bagiwa, domin jin ta bakinsa game da yadda haƙƙin dabbobi yake da kuma lafiyarsu.
Sunana Dr. Lawal Usman Bagiwa, ni ne ba gwamna shawara kan harkokin kiwon dabbobi da madatsun abincinsu da sauransu. Aikin ta dai kamar da aka gaya maka, aiki ne na kula da haɓaka kiwon dabbobi. In an ce ma dabbobi, sun ƙunshi abubuwa da yawa. Da akwai manyan dabbobi, da akwai ƙananan dabbobi, da akwai tsuntsaye da sauransu. To kusan mun fi da hankali akan maganar shanu, raƙuma, jakuna, kamar su ne manya-manyan dabbobi da ake magana. Ƙananan dabbobi su tumakai, awakai da sauransu. Da akwai kuma tsuntsaye irin su kaji da su talotalo da su geese da su ƙwaƙwa da duk gasu nan dai, duk ƙananan su ne tsuntsaye. Da akwai kuma ɓari ɗaya wanda muke da irin su karnuka da sauransu, duk suna cikin abubuwan da ake duba lafiyoyinsu don za a inganta kiwonsu don ci gaban ƙasa da na jiha da girma ita kanta local government da suke da abubuwan nan. To kamar yadda ka sani, ita wannan ma'aikata tamu sabuwa ce. Kusan mai girma gwamna cikin basira ta yi ya ƙirƙiro ta daga ta rabu da ta samu 'yancin kanta daga ma'aikatar gona. Da haɗe take da ma'aikatar gona. To da muka yi ta, mun yi ta wajen ɓangare kala huɗu zuwa biyar. Kaga dai na farko muna da ɓangaren kula da lafiyar dabbobin kansu, wanda muna da darakta a wurin. Muna da ɓangaren kula da mulki na wurin, muna da ɓangaren kula da kuɗi, muna da ɓangaren kula da ɓarin da ke shiga tsakanin abin nan sha'anin abatuwa ne da cututtuka da ke damun jama'a da nan dabbobin suke haɗuwa, da kuma kula da yanayin na ƙasa gaba ɗaya, sha'anin abin da ya shafi dabbobi kamar irin public health issue da ke faruwa da wurare. Da akwai kuma ɓare guda wanda muke da darakta shi ma wanda ke yadda za ka iya ma kiwon dabbobin kansu kafin ma a kula da lafiyarsu ɗin. Mu a wajenmu abin da ya fi damun mu, mu tabbatar cewa mai kiwon dabba ya samu lafiyayyar dabbobi. Idan kana lafiyayyar dabba, za ka iya sa duk abin da ke cikin dabban nan zai zama lafiyayye. Naman ta zai zama lafiyayye, madararta za ta zama lafiyayye, fatar za ta zama lafiyayya.
To shi ya sanya tsarin a gwamnatance muka kawo abu guda biyu ko uku. Na farko dai, duk shekara muka yi rigakafin dabbobin nan da wasu kwatangir da Hausa kenan, wanda yake da akwai cututtuka kamar guda uku huɗu wanda suka zamanto sukan dami dabbobi kuma ana asararsu da yawa wajen mutuwa, wanda mu ba son ba ne mu ga manoma suna noma suna na asarai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma da akwai maganar asibitocin dabbobi inda aka rarraba su ko'ina, wanda ya kamata ce su kuma aikin su kula da lafiyar dabbobin, wanda za ka je kamar yanzu za ka je asibitin mutane ka nemi magani, za ka je ka iske magani. Na uku, in ka je asibitocin nan da akwai ƙwararrun likitoci da ke wurin nan wanda suna aiki awa 24, kamar yadda likitan mutum ke aiki su ma haka suke aiki. Bayan za ka je asibitin mu komin dare ba za ka iske mutum ba, ko baka iske shi ba kai waya komin daren zai hito, saboda ana biyan shi wani hakki ne na wannan abubuwa. Saboda haka mu ma muna call kamar yadda asibitin mutane ke call na dabbobin, a kira likita. Na uku kuma, idan ka zo na asibitocin namu za ka iske magunguna na jini, magunguna ba na jabu ba, magunguna nagartattu waɗanda suke su ne ake saida. Idan ana saida su 500 a kasuwa, za ka zo mu ƙila muna saida 300 ko 350 ko 250, ya dogara ga yadda kuɗaɗen suka zo mana a yadda muka sayo su. Amma wannan kusan tun da muka zo wannan gwamnati muna wannan, ba za ka je asibitocin ka iske baka da maganin sayarwa. Saboda kaga ana taimakawa mutane da abu uku: ana taimaka musu da wannan rigakafi, ana taimaka musu da likitocin da ke duba dabbobinsu, ana taimaka musu da magunguna masu rahusa. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Idan ka dawo kuma wani ɓangaren, za ka ga cewa kamar inda muke da mayanku, wasu wuraren za ka mun haɗe su wuri ɗaya, mun sa likita yana duba lafiyar naman nan shi ma. Shi ma wannan babban abu ne saboda yana hana yaɗuwar cututtuka da ke hitowa daga dabba ta faɗo ga ɗan adam, kamar irin cutar tuberculosis da su ɓari ɗin nan da ake yi na mata in suka haɗu da su, da kuma irin ciwon kirci ɗin nan da wasu dabbobi. Yawwa. Kuma idan ka duba kusan shigowar mu da muka fara, mun duba dabbobi, an samu matsaloli da yawa da mutane ke yanka nama. Saboda sa za ga an yanko nama baka san inda ya zo ba, ƙila maciji ya cije shi, ƙila lokacin damina ya ci chemical ya samu problem, ƙila ma matattar dabba ce a kawo ta. To amma duk zuwa mun hana waɗannan abubuwa. Saboda inda za mu je ga inda muke gwargwadon iko, inda muke da likitocin nan suna tabbatarwa naman za a kawo lafiyayye ne, ko mun hana kawo mana dabba yankakka zuwa wannan mayanka, sai dai komai ta zo a yanka. Kuma mun hana dabbobi masu rama da masu alamar cutuka a yanka su. To wannan abubuwan ba ƙaramin yaƙi aka yi da mutanen nan ba, amma dai cikin ikon Allah sun fara fahimta tai, wanda shi ma yana cikin abubuwan da muke kula da su na waɗannan wuraren. Kuma mun kashe kuɗi masu yawa wajen gyara su abatuwa ɗin nan, mun masa wurin zagaya, mun masa ruwan famfo na borehole, mun gyara wuraren da sauransu. To kaga wani ɓangare kenan. A wani ɓangare kuma na wannan department da muke magana, mun yaɗa irin dabbobi. Mun yaɗa irin dabbobi wurare da yawa wanda an samo iri mai kyau na wata dabba, an sa shi ta hanyar zamani, an sa shi ga dabba ta ɗauki ciki. Ka inganta dabba ba kamar wata take ba ramamma, ta hito ingantatta. Ƙila dabba za ka ga ƙila ka ɗauko san da ke Sokoto, ya bari irin shi mai kyau ne, ka ɗauko na Katsina da sauransu ka haɗa su sun yi baye ma, duk muna da wannan. Shi ya sa muke da gonaki uku waɗanda muke irin waɗannan abubuwan. Yanzu ka je Daura muna da ɗan na Kola wanda muna da dabbobi kamar shanu da tumaki wurin. In ka zo nan Dutsin-Ma muna da awakai wanda muke irin wannan abubuwan. In ka je Kabomo muna da shanu. Wanda dukkan su mu da ba komi a wurin. Amma yanzu ba in za ka je, in ka je Dutsin-Ma za ka je ka iske dabba ta fi 100 awakanmu. In ka je Kabomo za ka iske dabba ta fi 100 shanunmu. In ka je ɗan na Kola nan su ma za ka ga, har ma iri muka ɗauko daga Nijar na Azawak muka sa. To saboda yanayin wurin mun ɗan sha wahala sosai, duk da akwai irin har yanzu a cikinsu, amma an samu matattu, an samu mutuwa da yawa saboda ba su saba da yanayin abin nan ɗin ba. Da mun san za mu gwada sai mu yaɗa mu sassaida ma jama'a. To shi ma dai su ta ƙoƙarin da mu ga idan sun fara sabawa da wurin, so aka fara samun irin su ma za a yi su. To kaga shi wannan ɓangaren kenan. Sai kuma ɓangaren da muke da shi na wanda muka taimaka wa makiyayan su kansu.
Kusan ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, mun raba masu abincin dabbobi lokacin suke buƙatar shi, irin su dussa ɗin nan, su kowa ɗin nan, su kuli-kuli ɗin nan da sauransu. To kaga waɗannan abubuwa duk abubuwa ne na aikin nan wurin. Wannan ina baka a taƙaice abubuwan da ya ƙunshi wurin da abubuwan da muke kenan. To amma idan kana son ka ba da shawara, ana neman yadda kake son ka yi kiwo. To shi kiwo, da akwai kiwo wanda na son kai na suna. Yau ana son yau a ce Malam Ibrahim yau dabba shi 1000, bai damu yadda ke ci da ta ba, ba riba ba komi. Da akwai wani kuma Malam Isa, dabba shi guda 10. Ita wannan dabba 10 ta fi amfani sau 1000 fiye da wancan dabba ɗin, because na farko ba ta haihu mai 'ya'yan kirki, ba ta bashi madarar kirki, ba ta bashi naman kirki, an sai da fata ba ta bashi na kirki, shi wacce ba ta samu kula ba. Wannan shi kuma ya kula da abu ne, kuma yana da kuɗin zai riƙe daidai yadda suke ɗan. Za ga wannan tana hiddo lita 15 ta nono, wannan tana hiddo lita 3. To kaga in ka tashi neman dabbobi, sai ka nemi dabbobi masu lafiya, kan nan ka tabbatar ka da ƙwararren wanda ya san yadda za a iya zama ma dabbobin, kan nan kuma ka zauna da shi ya gaya maka abincin da ya dace ka ba su, kan nan kuma ya gaya maka irin alluran da ya kamata ka masu kowane lokaci, kamar ta tsutsar ciki ne, kamar ta wasu abubuwa. Kan nan ka tabbatar kuma duk shekara sun samu wannan rigakafi da ake. To in Allah ya yarda ka samu irin waɗannan abubuwa, za ga cewa an samu sauƙin abubuwan nan. Wannan ɓangare guda na wanda muka tattauna kenan. Da akwai kuma ɓangaren kaji da muke magana. Shi ma in ka lura, tun da ake ba taɓa rigakafi na kaji ba irin wanda muke yi na kaji na gargajiya na gida kenan. Mun ba su alluran da ya kamata su hana su irin su fakat ɗin da sauransu. To kaga shi ma an samu ƙoƙari. Kan nan kuma in za ku iya tunawa, mun samu yaɗuwar wannan, ya sunan cutar nan, murar tsuntsaye ɗin nan, avian influenza. Ita ma kaga inda babu wannan department ɗin, da asarar da jihar za ta yi gaba ɗayan da mutane ba za su, ana batun biliyon nerori ne. Amma muna samun labari, muka ɗau samples ɗinsu, muka kai su Vom, muka ƙona gonakin, muka hana gonakin, muka kashe dabbobin, kajin, muka tsaida su don kada cutar ta yaɗu. Muka kuma shige kasuwanni duka gaba ɗaya, muka sa likitoci duk inda kasuwa kaji take, sai muka je aka feshe ta, aka kuma hana kaji shigowa daga states ɗin da ba namu ba, da ko daga wajen ƙasar waje, ko daga Kaduna ko Kano ko Jigawa ko Zamfara da suke zagaye da mu ko Sokoto. Muka hana su, muka ce a sai mun samu sauƙin abubuwan nan. To wannan kaga ya taimaka da yawa wajen abubuwan nan su ma. Nasarori da aka samu suna da yawa sosai, saboda babban nasarar da muka samu da nasarar samun ita wannan ma'aikata gaba ɗaya, wadda muna fatan insha Allahu gwamna mai zuwa yana zowa zai maida ta ministry ɗin mai zaman kanta, kamar yadda take a su Zamfara, su Sokoto, su Kebbi, su Yobe, su Maiduguri da sauransu, dai suna da ministry nasu. Wannan ce nasara number one. Nasara na biyu, muna da council approval ta ba mu izinin mu ɗau likitoci 15. Ta farko da muka gyara wuraren ansa kuɗinmu, sai da muka samu miliyan 15. Daga nan muka samu miliyan 18. To inda za mu samu support ɗin abin da muke buƙata, ni ina tabbatar maka wannan wurin a wata muna samun miliyan 100, in dai za a bi abin da ake so ɗin. To kaga shi kai ne daga miliyan 1 da wani abu mun kai miliyan 15 cikin wannan lokacin, rabin ya je ma jiha, ai ba ƙaramin abu ne ba. To kaga duk wannan abubuwa suna cikin nasarori da muka samu a wannan wuri ɗin, insha Allah.
To a ƙarshe za mu so mu ji kaɗan daga cikin ƙalubale da kuka samu.
To ƙalubale dai rashin ma'aikata. In ka lura, shekara kusan 10 sha wani abu ma'aikatanmu na ta barin aiki, tun daga likitocin zuwa da masu taimaka masu da sauransu. Kusan idan da muna da mutum 1000, yanzu ba mutum 200, 800 sun bar aiki, amma kuma ba har yanzu ba a replacing nasu ba. Su waɗannan 200 duk abin nasarar da muka samu cikin su suke taimaka rabin su waɗannan mutanen. To ina a ce waɗannan dubun sun zo? Misali, kirana dai ɗaya ne. Na farko dai, ita gwamnati mai zuwa ta dubi abin da matakan da muka ɗauka, to ta ɗora bisa su. In Allah ta ɗora bisa, za ta yi nasara, abin za ta yi gaba. Duk wanda za ta kawo ya ci gaba, ya tabbatar ya ɗora abin da muka ɗora a wurin nan, to za a samu ci gaba. Ba kamar ɗaukar ma'aikatan da muke magana da kuma wannan internship da za a ba yaran da ke hitowa, wanda in sun zo suna da guarantee ɗin samun aiki, hankali kwance zai samu da su karatun nan, da kuma kula da rigakafi da ake duk shekarar nan. Saboda in babu wannan rigakafin, To sha'anin abin dabba ya rushe gaba ɗaya, tattalin arzikin ma state ɗin shi ma ya rushe, saboda muna ba da kusan kashi 60 gudunmu na revenue na state ɗin nan akan hanyar dabbobi ake samu su. Ba kamar in ka zo batun fata, batun nono, batun nama. Wasu abubuwa ne da ake ban ma irin batun su ƙashi ba da su kashin ma dabbobin da ake amfani da su da sauransu. Yanzu in ka je kashin kaji ma kawai yanzu za ka sai da shi ya zama kuɗi yanzu. Ta duba balle na dabbobi shi ma ga yana, ko jiya na sayi buhu ɗaya na dabbobi 2,000 na saye shi. Ka gani? To waɗannan abubuwan duka su ne ya kamata, ƙalubalen da ya kamata a duba a ci gaba akan wuraren abubuwan nan insha Allah.
To a ƙarshe, menene fatan ka ga jihar Katsina da ma Najeriya?
To mu fatan mu ga jihar Katsina sai godiya gwargwadon iko. Mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon zama wannan system na shekara 8 muna cikin council na executive council na state. Wannan ba ƙaramin jin daɗi ba ne ba. Na biyu kuma mu nema Katsina ta samu gwamna wanda muna sa ran lalle shi ma zai taka rawa sosai. Na farko dai gashi dai yaro, na biyu kuma gashi ya karanci dama noma ya karanta.
Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri. Kun ji ta bakin president na sai da dabbobi nau'i-nau'i a birnin Yamai da kuma shi kan shirya karkarar Katsina domin jin ta bakinsa game da yadda kare hakkin dabbobi yake a wannan nahiya, da kuma shi kan shi babban likita wato Dr. Bagiwa domin jin ta bakinsa game da yadda haƙƙin dabbobi yake da kuma lafiyarsu. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, ni da na shirya na gabatar da kuma dukkanin ɗaukakin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, Khalid Ismail Saulawa da kuma Nura Abubakar da suka ba da gudunmuwa wannan shiri ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa ni na lafiya.
Haske ya billo.